To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko, muna tare da Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro da fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Dakta, muna yi maka barka da shigowa.
Malam Fata, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Za mu iya cewa barka da shiga sabuwar shekara, domin kotun da aka shiga shekarar nan ta miladiya sai yau muka haɗu.
To alhamdulillah, muna fatan alherin da ke ciki Allah ya sada mu da shi.
To masha Allahu. A shirin namu na yau za mu yi waiwaye wanda Hausa suke ce masa adon tafiya, wanda za mu duba wato a rana ita jiya, wato 15 ga watan Janairu shekarar 2024, rana ce wadda koyaushe Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta domin tunawa da 'yan mazan jiya, kamar yadda muka yi shimfiɗa a tun farkon shirin. Idan aka ce yau ga watan Janairu ya kama, kuma wata ta kai ranar 15 ga wata, a irin wannan rana me yake faɗowa ranka? Me kake tunani game da ƙasar ka Najeriya idan ka waiwaya baya kafin ka zo ka kalli wasu irin waɗanda suka yi shura, irin su Nelson Mandela, irin su Mahatma Gandhi da dai makamantansu?
To wato nakan idan wannan rana ta kusa isowa, abin da nake mai da hankali a kan shi shine in koma in dubi tsofaffin littattafai waɗanda da aka rinka koyarwa a kwalejojin ilimi da makarantun sakandare, inda malaman da ke koyar da darussan tarihi suke koyar da waɗansu abubuwa da batutuwa waɗanda suka shafi rayuwar menene Najeriya, ya aka yi aka samar da Najeriya, su waye suka yi gwagwarmayar samuwar Najeriya, me ya faru da Najeriya, yaushe ya faru da Najeriya, ta yaya ya faru da Najeriya, meye mai daɗi wanda ya faru da Najeriya wanda nake sha'awar in ga ana aiwatar da shi, meye mara daɗi wanda ya faru da Najeriya in ga ana in duba in ga waɗanda suka yi gwagwarmayar yaƙi da faɗi tashi da rubuce-rubuce da waƙoƙi da karance-karance irin su Sa'adu Zungur, su Mudi Sipikin da sauran makamantansu, su mai sauran mawaƙa irin su Shata, su Ɗan Ƙwairo waɗanda aka rasa, irin su Sarauniyar Zazzau, irin su Tafawa Balewa, irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, irin su Azikiwe, irin su Awolowo, irin su Birma, irin su Mai Malari, irin su Murtala Ramat Muhammad, irin su Dimka, irin su Batsa, irin su General Sani Abacha, irin su wato Balarabe Ismail, irin mutane ga sunan da dama waɗanda in ka ɗauki misali, ina kallon ƙasar da faɗi nake kallonta, saboda nakan ɗauke ta in ɗauko tun daga Gamboru Ngala, in waiwaya in kaɗa fuskata in kai ta wajen Gaidam, in duba in kaɗo kaina in zo in duba mutane irin su General Alwali Kazir, in sake burga kaina in waiga in gano mutane irin su wato General Shuwa, irin su General Buratai, irin su General Dambazau, irin su wato General Magashi, irin su wato shi kanshi sarkin musulmi mai ci da kuma sarkin musulmi wancan Abubakar ɗin da aka yi can baya. In zo in kalla, in kalli irin sarakunan Gombe, sarakunan Bauchi, sarakunan Akko, in gangaro in zo in kalli sarakuna irin na su Bulkacuwa, su Fika, in zo in kalli irin sarakuna irin na Misau, irin su wato sarkin Kano Ado Bayero da aka yi, Sarkin Zazzau Shehu Idris da Sarkin Shehu Zazzau Aminu, da su wato sarakunan Gusau, sarakunan Ƙauren Namoda, da irin a faɗin tashi da aka yi na tattalin arziki, yadda aka yi Turawan mulkin mallaka suka shigo, yadda Turawan mulkin mallaka suka mallake mu, tasirin da Turawan mulkin mallaka suka yi a tarbiyyar mu, tasirin da Turawan mulkin mallaka suka yi a addinin mu, tasirin da Turawan mulkin mallaka suka yi a harkar tattalin arziki. In kalli mu'amala irin ta yankuna irin su Enugu, su wato Aba, su Onitsha, su Ogoja da sauran makamanta, irin su Lokoja, su wato Ayimba da su Amfa. In tafi in mazaya irin su Ibadan, su Lagos, su Oyo, su Osun da sauran manya-manyan masarautu Da wato dauloli waɗanda aka yi. In kalli daular Borno da ake cewa Borno Empire, in kalli Mali Empire, in kalli wato Ilorin Empire, in kalli daular Usmaniya, in tuna Shehu Usmanu bin Dan Fodio, in tuna irin faɗi tashi da aka yi na yadda aka yi aka samar da sarakunan nan na Banza Bakwai da wato Hausa Bakwai da Banza Bakwai. In kalli yaƙi wanda aka yi tsakanin Aminan Zazzau da sauran gurare da aka yaƙi-yaƙi irin waɗannan. In zo in kalli wato irin gumurzu da aka sha, wanda irin ko da wannan lokaci tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari yakan ce tun daga Bungudu ya taka a ƙasa har ƙarshen ƙasa domin ƙoƙarin samar da zaman lafiya, inda suka yi ƙoƙarin hana wato rabewar ita ƙasar Najeriya, inda aka samu abin nan da ake cewa wato yaƙin basasa. Sannan sai in dawo, sai in zo, sai in fashe da kuka, sai hankali na ya tashi, sai in ɗimauta, sai in ji tsoro, sai in shiga cikin damuwa. Duba da cewar in ka kalli shekaru na yau shekara 54 ake magana, amma na san cewar akwai lokacin da idan Malam Muhammadu ko Audu ko Ciwake ko Cidamu ko wato wani mutumin arewacin Najeriya dai ya tafi ya ɗauki carbi misali, ya tafi Aba ko ya tafi Onitsha, in ya je wannan carbin zai ba da ya karɓo kayan miliyan 100 ko sama da haka, a ɗoro a mota ya zo a kawo Kano ko Zaria ko Sokoto ya saida. Bature zai zo gidan wato mutumin Kano ko mutumin Ƙauren Namoda ko mutumin Zaria ko mutumin Gusau ko mutumin Tsafe ko mutumin Sokoto ko mutumin Shinkafi ko mutumin Guru ko mutumin Hadeja ko mutumin Kiri Kasamma ko mutumin wa yake da suna Malamadori, ko mutumin Birniwa ko mutumin Gashuwa ko mutumin Gaidam ko mutumin Potiskum ko mutumin Damaturu ko mutumin Buni Yadi ko mutumin garin Maiduguri ko mutumin Biu ko mutumin Kuyakwasar ko mutumin Bayo ko mutumin Garkida ko mutumin Kwajafa ko mutumin Buni Yadi ko mutumin Buni Gari ko mutumin Yimishkira ko mutumin Mairama ko mutumin Gombi ko mutumin Hong ko mutumin Song ko mutumin Mubi ko mutumin Maiha ko mutumin Michika ko mutumin Madagali, ga sanan dai daga nan har so Balanga da sauran makamantansu. Zai zo ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya bashi, babu rubutun wata takarda ma, ya tafe shi, ya ce a sai mai gyaɗa ko a sai mai rake ko a sai mai wake ko a sai mai dawa ko a sai mai masara ko a sai mai auduga ko a sai mai barkono. Amma wannan kuɗin wannan da aka bawa zai sayi abin keke da keke ba tare da ya cuce shi kwandala ba.
Ba cutarwa.
Ba cuta, babu cutarwa. Sai ya zama yanzu mun zo mun samu halin da wa uwa ɗaya uba ɗaya da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, duk da irin tsohuwar makotaka da alaƙa da ƙaunar juna da ake da ita, yau wa uwa ɗaya da uba ɗaya yana son ya cutar da ƙani shi, yau ƙani uwa ɗaya uba ɗaya yana son ya cutar da wani. Hatta kai ga yanayin da wai ɗa yake ɗaukar uwa ya je ya kai ta a saya wajen a bashi kuɗi.
Subhanallah.
Ta kai da yanayin da ƙani je ɗauki wa, ko kuma ƙani ya je ya haɗa kai da 'yan fashin daji ko wasu marasa gaskiya a haura gidan wanshi, kowa a haɗa kai da shi a haura gidan ƙanin shi, ko maƙoci ya je ya kwartanci ga matar ƙani maƙocin shi, ko maƙoci ya je yana bin 'yar maƙocin shi. Wanda wannan wani irin yanayi, wani irin hali muka shiga. Yau ta kai ga arewa babu shugaba, babu uba, babu jagora, babu dattijo. Yau ta kai ga arewa tun daga Lolo Tsamiya har ka kai Gamboru Ngala, tun daga Gaidam har ka tsallaka ka kai ƙarshen inda za ka kai ƙarshen su Kiyama, tun daga yankin Kawara har ka tsallaka ka kai har Kwangwalan, tun daga inda za ka ɗauko daga Hirji, daga nan har ka kai ƙarshen Birnin Gwari, har ka kai duk ma inda za ka kai, tun daga Illela ka ɗauko ka mazaya ka ce ka tafi kana neman ka je har ƙarshen Michika da Maiha da Madagali. Wai yanzu wannan guri ɗan uwa ba zai iya ziyartar ɗan uwan shi ba saboda tsoron abubuwa guda shida: ko dai kar a sace ka don kuɗin fansa, Ko tunanin cewar dan uwan nan wai in ka je gurin shi zai riƙa tunanin wani abu ka zo nema, ko kuma shi ya riƙa kallon me ka kawo mishi.
Subhana.
Ko kuma mutum yana tunanin kuɗin da zan kashe in je gurin wani in yi zumunci, me yasa zan kashe waɗannan kuɗaɗen? Ko kuma tunanin cewar waɗannan kuɗaɗen gara in sayi abinci a gidana saboda halin fatara da yunwa da baƙin ciki da zaman zulumi da muke ciki.
Allah sarki.
Wannan arewar da muka sani wanda ba a barin kowa da yunwa, maƙocinka, arewar da muka sani wacce ake ɗauko abinci, a ɗauko na gidan Audu, a ɗauko na gidan Shehu, a ɗauko na gidan Baro, a ɗauko na gidan Malam Kallamu, a ɗauko na gidan Musa, a ɗauko na gidan wane ne, a zo a ajiye shi, a zauna a ci.
a haɗu
Arewan da idan yau aka ce Malam Abdulfatah, yau aka ce ga wani rashin lafiya ya same shi, rashin lafiya in ya same ka a arewan da muka sani, arewan da a shekaru na ƙanana ɗin nan na iya tunawa, ina iya ganowa, in aka ce rashin lafiya ta same ka da damuna, gayya ake yi, gonakinka ba sa zama su zauna su zama saura. Gayya ake yi a ware rana a ce aje a maka sassabe, a ware rana a ce aje a maka saran tushiya, a ware rana a ce aje a maka huda, a ware rana a ce aje a maka kaftu, a ware rana a ce aje a maka shuka, a ware rana a ce aje a maka furi, a ware rana a ce aje a maka maimai, a ware rana a ce aje a maka girbi, aje a maka ciro, aje a maka yankan dawa, aje a maka fyaɗi. Sai dai kawai a kawo abincin gidanka. Kuma in an kawo, in matarka ma ba ta da lafiya ba za ta iya dafawa ba. Maƙota suna jin kunya, suna jin nauyin wai kada a zo a shiga rumbunka a ɗeba abincinka a ce za a je a yi maka abinci. A'a, maƙota kokowa suke, kowa kokowa yake a ga yana kai abinci gidanka. Kuma kowa baya son maƙoci na katanga kusa da shi ya san sanda ake kawowa.
Allah sarki.
Ƙauna da girmamawa Yanayin da zaka ga arewan da ake samun yau, wane zai ce na aurar da yarka ga wane, ta auru.
da soyayya.
Wane zai ce zaka ce ka saki matarka, maƙocinka ya zo ya ce maka a'a, bata saku ba. Kai ka sake ta, ya ce ni kuma na maida ta.
Allah sarki.
Ta kuma koma. Amma yau ita ce arewan da ɗa yake kora uba, uba yake kora ɗa, maƙoci yake kyamatan maƙocin shi. Matan maƙoci bata isa ta taimaka wa maƙociyarta ba. Wani yana zaune a arewan ta yanzu muna zaune, wani yana zaune da abincin shekara 40, amma wani ba shi da na kwana 40.
Na awa 40 ma babu.
Ko na awa 40. Ana cikin wani irin yanayi. Arewar da za ka je ka hau mota sanda kake so, ka tafi inda kake so.
A lokacin da kake so.
A lokacin da kake so. Arewar da za ka je tasha baka da kuɗin mota, ba wanda zai kalle ka a matsayin mai roƙo. Ana Allah Allah a taimake ka. Arewar da za a ɗauki yara a je a kai su makaranta, a sai musu sabulu, a sai musu biskit, a sai musu omo, a sai musu wane ne. Wanda ya saya maƙocinka ne, ba ma ya son kasancewar yana yi, ballantana ma wai yana jiran kai mai godiya. Wai yau mu ne a arewa, wai a wannan Najeriya, wai yau kana tunanin wai dan uwanka in kai mai abu uwa ɗaya uba ɗaya mai ce da kai ya gode ba, wai sai ka ji ana tsegumi. Nan na taimaka mishi da azumi, amma ko ya zo ya ce da ni ya gode. Najeriya da sojojin Najeriya suka tashi suka je Liberia, suka je Sierra Leone, suka je ina ne, suka yaƙi ta'addanci da 'yan ta'adda da tsagera, suka tsatsafe su, suka tsege su, suka murƙushe su, suka mai da mulkin jin daɗi da adalci da annashuwa. Wai ita ce wannan Najeriya da yau daga Gombe idan za ka je Bayo, ka je Kuya Kwasar, ka shiga biyu, gaban ka na faɗuwa. Daga Gombe idan za ka je Akko, gaban ka na faɗuwa. Daga Abuja idan za ka je Kefi, gaban ka na faɗuwa. Daga Abuja kana son ka je Kefi, ka je Akwanga, ka ce kana neman gidan waya, ka ce kana son ka tafi Jos, ka ce daga Jos kana son ka je Bauchi, daga Bauchi ka je Gombe, daga Gombe ka ce ka tafi Kashere, ko daga Gombe ka ce ka tafi Yola, ka tafi Numan, ka tafi Balanga, ko ka tafi daga Numan ka ce kana neman hanyar Jalingo, ko kuma ka ce daga nan kana son ka dawo ka zo Boko, daga Boko ka sake cewa ka zo za ka zo Makodi. Wai yanzu gaban ka sai yana faɗuwa. Wai yanzu hanya wacce take Kaduna zuwa Abuja, ga jami'an tsaro barkatai, ga shingaye, ga gurare mazaunai na jami'an tsaro, amma kuma hanya ta zama abin tsoro. Wai yanzu hanya daga Zaria, daga Kaduna ka ce za ka je Zaria, Hanya ta zama abin tsoro. Daga Zaria ka ce kana son ka tafi Sokoto, ka je Illela, wannan guri ya zama sai namiji. Mazan ma masu suna maza, ba maza wanda za a tambaye mutum ya sunan ka ya ce Delu ba. To malam, mutum ya riƙe bindiga, kai kana riƙe da ko a reza yankan farce ba aljihunka, in ya tambaye ka ya sunan ka, an ce mata su nan, maza su nan, mana matakai ina za ka yi?
Wajen mata.
Ai wajen mata, saboda ai ba sauran namiji a gurin.
Lallai dai kam.
To a wannan arewa ce wace daga Gusau in zaka je Ƙauran Namo da kana cikin tashin hankali. Daga Ƙauran Namo da in zaka je Shinkafi, ka je Isa, ka je Gwaranyo, kana cikin tashin hankali. Daga Sokoto in zaka je Illela, ka je Gwadabawa, ka je Wurno, gaban ka yana faɗuwa, yana cikin tashin hankali. Wai a wannan arewa ne ake zuwa a ɗauki mutum, mutum ya ɗauki mutum, wai ya je ya kai shi kasuwa, ya je ya sa shi a shago ko a daji, wai ya ajiye, ya sa shi kamar kasuwa, ya ɗora mai ganye, wai yana maganar a biya shi kuɗin fansa kafin ya sake shi.
Subhanallah.
Wai a wannan Najeriya ce yanzu Inyamuri zai zo garin Bahaushe ya zauna lafiya, Bahaushe ya je garin Inyamuri ba zai zauna lafiya ba. Dukkanin ƙananan hukumominmu da mazaɓinmu, inda duka zaga lungu da saƙo, akwai Inyamuri, akwai Bayarabe, akwai Bahaushe. Amma Inyamuri, Bahaushe in ya tafi garin Inyamuri, sai inda aka ga dama zai zauna lafiya, ba a magana garin Bayarabe. Wannan halin da muke ciki, su fa waɗancan, dalilin da yasa ake wannan tunawa da mazan jiyan fa dalilai huɗu ne zuwa uku ne zuwa huɗu. Dalili na farko shine a yaba wa ƙwazonsu da ƙoƙarinsu da suka yi ta fuskar zaman lafiya, tattalin arziki, noma, kiwo, ilimi da sauran rubuce-rubuce da sauran abubuwa makamantan haka. Abu na biyu, don a taron yabawa da tunawa da su, ya sanya na baya su yi koyi, su tuna cewar wani ya tambaya ce wai waye Sir Ahmadu Bello Sardauna da ake magana? Wani ya tambaya ce wane ne Tafawa Balewa? Wani ya tambaya wane ne Azikiwe? Wani ya tambaya ce wane ne Awolowo? Wani ya tambaya ce wane ne Mai Malari? Wani ya tambaya ya ce wane ne Janar Kazir? Wani ya tambaya ce wane ne Janar Dambazau? Wani ya ce tambaya ce wane ne Janar Faruku? Wani ya tambaya ce wane ne Janar Irabor? Wani ya tambaya ce wane ne Janar Ihejirika? Da sauran makamantansu. Wani ya tambaya ce wai wane ne Sarkin Kano Ado Bayero? Na ji ana Sarkin Kano Ado, to bai san shi ba. Saboda sanda aka yi Adon, wataƙila shi sannan aka haifi mahaifiyar shi ma, kila sanda su Adon suke Adon. Da haka sanda mahaifiyar shi ta haife shi bai san waye Adon ba.
Ko kaɗan.
A zo ana magana mutane irin su Mai Malari, irin su wato Ribadu da sauran makamantansu. Ina nufin ba Ribadu mai rai ba, don kada yaran yanzu su tambaya su ɗauka cewa ga Ribadun, to ba shi ba. Ribadun da aka yi wancan na baya, Ribadun Ribadu wanda yake Ribadun na sosai, wanda wannan ɗin yake ƙoƙarin ya koyi da shi. Saboda haka duba da irin waɗannan su ne. Sannan abu na uku, a samo da gurbi wanda za a duba me aka yi daidai, me aka yi kuskure, kuma ya za a gyara. To muna fatan wannan zama da aka yi na tuna wajen jiya na jiya na wannan shekara ta 2024 ya kawo maslaha ga abubuwa guda 11.
To, kamar me da me?
Ya kawo maslaha ga lalacewar tattalin arziki a Najeriya.
Ɗaya.
A tuna mutanen da suka yi faɗi tashi suka tsayar da tattalin arziki. Ya kawo maslaha ga matsalolin tsaro waɗanda ake fama da su a arewan yamma, arewan tsakiya da arewan gabas da kudun kudu da kudun yamma da kudun gabas. Ya kawo maslaha ga taɓarɓarewar ilimi da lalacewar makarantu. Ya kawo maslaha ga nisantar cin hanci da karɓar rashawa da almundahana da wadaƙa da dukiyar ƙasa. Ya kawo maslaha ga zamantakewa da za a zama an samu ƙaunar juna da rungumar juna da jin daɗi. Ya kawo maslaha wacce za ta dawo da zumunci, ta ba da damar a tafiya sanda ake so, yanda ake so da wanda ake so. Ya kawo maslaha da Bayarabe zai fahimci shi Bayarabe ne, Inyamuri ya fahimci shi Inyamuri ne, Bahaushe ya fahimci shi Bahaushe ne, Bafulatani ya fahimci shi Bafulatani ne, Idoma da Tibi da Ibibio da Efik da koma wane ne. Ya zama an fahimci juna. Wannan abu da yake nunawa green white green, ma'ana kore fari kore na tutar Najeriya, wanda yake nuna zaman lafiya, jin daɗi, zaman lafiya, ya zama wannan zaman lafiya, jin daɗi, zaman lafiya da ƙaunar juna ya dawo a cikinmu. Abu na takwas, a samo hanyoyin da za a samu gina matasa akan sabon yanayi na kishin ƙasa. Abu na tara, a samu gyara a tsarin makomar tsarin shari'a na Najeriya, yadda zai zama an daina samun cunkoso da taɓarɓarewa al'amura da lalacewarsu a gidajen yari da kuma guraren jami'an tsaro.
Sannan abu na 10, a tabbatar da cewar shugabannin da suke shugabanci yanzu su tambaya me yasa zamanin su Sardauna Tafawa Balewa zai iya tuka mota tun daga Lagos har Yola ba abin da ya same shi. Azikiwe zai tuka mota tun daga Maraban Jibiya ya tuka ta har ƙarshen Onitsha ba abin da zai same shi. Mutumin abin nan Azikiwe zai tuko mota tun daga Enugu har Ilela ba abin da zai same shi. Babu tsoron dare, babu tsoron rana, kuma duk inda ka je za a karɓe ka a sami yadda da girmamawa.
Na'am. To a dakta, ina ga daidai wannan gaba din zamu dan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun ji da dakta ya ringa kwararo bayanai da kuma wasu misalai daidai makamantansu, duk da a cikin shirin namu na tunawa da 'yan mazan jiya da ke zuwa muku kai tsaye daga cikin shirin nan na siyasar mu a yau. Yanzu kan kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu je mu ɗan yi hutu rabin lokacin da mu ɗan kurɓi shayi, alabashi da muka da kuma shirin sai ɗaura. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, muna tattaunawa ne dangane da wato a mazan jiya, wanda shine maudu'in namu. Kamar da kuka sani, a jiya 15 ga watan Janairu shekarar 2023 shine rana na tunawa da wato mazan jiya waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu da dukiyoyinsu ga wato al'ummansu da ƙasa baki ɗaya. Inda shirin yana tare da Dr. Yahuza Getso. Kamar yadda kuka gani a farkon shirin, Dakta ya kwararo bayanai hada wasu wato a ya lissafo wasu batutuwa kusan guda 11. A yanzu kuwa shirin zai ɗara. Dakta, barkamu da dawowa.
Malam Murtala da masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci.
To alhamdulillahi, ka faɗa da zace ka ba da misalai da sassan wurare daban-daban a ƙasar na gida Najeriya. A wannan rana ta jiya din haka kuma ake tunawa da wato a kisan gilla da aka yi wa Sir Ahmadu Sardauna Sokoto, wato kisan gilla da aka yi masa. Bayan na yi maka tambaya dangane da cewar me kake tunani irin idan me yake faɗo maka, me yake zuwa maka rai lokacin da kaga irin wannan wata ya kusanto da irin waɗannan kwanuka, ka yi bayani wato yadda ya kamata. Makalli wannan kisan waɗannan bayan Allah da kuma yadda ƙasan take a wancan lokaci, wanda ya haddasa yaƙin basasa a ƙasar nan, wanda ya ɗauki tsawon lokaci ya salwantar da rayukan 'yan ƙasa da yawa da dukiyoyi da dai makamantansu.
Wato wannan wani abu ne wanda ya faru wanda abin takaici, domin a lokacin da su suke ƙoƙarin ɗinke ɓarakar rashin fahimta da kuma ƙoƙarin gina ƙasar, wanda ko a wannan lokacin kaga da suka yi ƙoƙari, ai ba su mai da hankali akan wannan Kirista ne ko wannan Musulmi ne ko wannan, a'a, duk yan arewa aka runguma. Domin abin takaici sai gashi aka zo aka haɗa kai da waɗansu bara gurbi, aka zo aka same shi har gaban iyalan shi aka tozartar da shi. Haka aka yi wa shi ma Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda shine premier, shine wato prime minister. Shi kuma Ahmadu Bello Sardauna Sokoto yana premier jihar Arewa, wanda a ciki ne ya raini mutane masu kishi da sadaukarwa, mutane irin su wato a tsohon ministan ko jakadan ƙasar Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka sani da Yusuf Maitama Sule, wanda shi Maitama Sulen nan ya taɓa zama minista a ɗaya daga cikin gwamnatoci, amma da aka yi yajin aiki sai da ya ranto kuɗin da zai hawa jirgi da shi da iyalan shi kafin su dawo Kano. Kuma ba ma nan ma abin zai baka mamaki ba, da ma ya dawo Kano ba shi da gidan da zai zauna, sai da a gidansu aka ba shi aron inda zai zauna. To amma yau sai gashi mun wayi gari da duk wanda aka ce an ba wa dama ta shugabanci, su waɗancan mutane ne masu taƙawa, masu tsantseni, tunda har Sardauna ya bar duniya ba shi da ko gidan kanshi kwakwara. Su mutane ne waɗanda wato suka rinka ƙoƙarin gina ƙasar da makomar ƙasar. Yanzu kuma sai aka zo aka samu mazan yau, ban san gobe ya za a kira su, su ma za a kira su mazan jiya, saboda ba za a rasa ba, ba a rasa nono a riga. Amma mafiya yawancinsu Sun kasance suna faɗi tashin ƙoƙarin wai tara abin duniya kada 'ya'yansu su yi talauci. Gina wa 'ya'yansu gidaje wai kada gidajen 'ya'yansu zauna gidan haya. Sayan dukiyoyi su ajiye saboda wai a ce sun tara abin duniya da sauran makamantansu. Wanda wannan shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da suka jefa mu cikin halin ƙalubalen ƙaƙa na kayan da muka tsinci kanmu a ciki. Wanda wannan abin takaici ne matuƙa, kuma abin Allah wadai ne, kuma abu ne da ya kamata wato musamman matasa ƙannena, ina tausaya wa makomarsu da 'ya'yana, duba da cewar ƙasar ta zama tamkar ba ta da wata tsayayyar alƙibla wacce za a iya kallonta a ce yau ga madogara, ga inda za a kwana, ga inda za a tashi. To irin abubuwan da suka faru da shi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a gaban iyalin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta Allah ya sauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu.
Amin summa amin.
Allah ya yafe laifukansu da kurakuransu.
To amin ya Allah. Baya ga batun tunawa da mazan jiya, mu dawo mu kalli harkar tsaro. Mazauna birnin tarayya Abuja cikinsu ya ɗori ruwa kuma hantansu ya kaɗa. Mazauna wasu jaje ana abubuwa da yawa, musamman mazauna ɗin birnin tarayya Abuja da sassanta suna cikin wani hali na shakku, na wato fargaba, na rashin wato na rashin sanin tabbas na cewar koyaushe komi yana iya faruwa da kai.
Rashin tabbas.
Kasancewar birnin tarayya Abuja wuri ne wadda ta kasance waje ne wanda fadar shugaban kasa take, ga ministoci da duk wani hukumomin tsaro ya kare a birnin tarayya Abuja. Amma harkar tsaro yanzu ya ki ci ya ki karewa, wanda a yanzu mutane suna fargaba. Idan ka shiga mota baka tsira ba, kana gidanka baka tsira ba, 'ya'yanka suna makaranta ba su tsira ba. Ko kwanakin baya, a 'yan kwanakin nan mun gaya satukan nan lokacin da wato 'yan bindiga suka yi garkuwa da wani magidanci da 'ya'yansa mutum shida, wanda daga ƙarshe suka sake shi mai gidan, suka riƙe yaran akan cewa da je ya nemo kuɗin fansa, wanda hakan ya yi ta fafutuka bai samu kuɗin fansan ba, har 'yan bindigan suka kashe ɗaya daga cikin wato yaran nan da suke garkuwa da su, wato mai suna Nabiha. Wanda shi wannan kadariya wato al'amura dai ga sunan sun taɓarɓare, wanda har ta kai ga minista, wato tsohon minista na wato tattali da kuma shi wato a Sadarwa, wato Farfesa Isa Ali Pantami, mun ji yana zargin hukumomi da rashin yin aiki da fasahar da ya kawo a lokacin da yake minista, ma'ana na haɗa layuka na kira da wato shaidar wato ɗan ƙasa na waɗannan.
Sadarwa.
Ya ka kalli al'amura ɗin, musamman munan mazauna birnin tarayya Abuja, hankalinmu hankulan mu duk a tashe yake.
To wato abubuwan guda bakwai ne.
Na'am.
Abu na farko, tun a shekara ta 2019 zuwa ta 2020 na fara janyo hankalin gwamnatoci guda shida akan wannan matsalar da nake hasashen za ta iya na hasashen za ta iya faruwa bisa ga hujjoji na bincike da dalilai da nake da su kwarara. Na yi magana, na sha yin magana akan abin da ya shafi tsakanin Gwagwalada da Lambata. Na sha yin magana akan abin da ya shafi tsakanin Kwali da Abaji. Na sha yin magana akan abin da ya shafi tsakanin Abaji da wato sauran garuruwa waɗanda suke yankin jihar Kogi. Na sha yin magana tsakanin Abaji da yankin Ruboci zuwa Karshi zuwa dawowanka Orozo. Na sha yin magana akan yankin Ruboci zuwa ƙasar jihar Nasarawa, irin su ƙananan hukumomin Nasarawa, Toto da sauran waɗannan dazukan da ake magana a kansu. Na sha yin magana akan wannan yankin na bayan Fafi da tsaunukan da suke guraren da sauran makamantan bayan barikokin sojojin Najeriya. Na sha yin magana akan wato gurare irin su Tafa, su Sabon Wuse da wasu yankuna na Suleja da yankin su Gauraka, su Ƙarfe bayan zuwa Barak. To amma aka tattara aka yi kunnen uwar shegu, ba a saurara ba. Kuma irin abubuwan da na faɗa ɗin yau su ne Allah Ubangiji ya kawo su suke faruwa. Sannan abu na biyu, akwai sakaci daga shugabannin ƙasar Najeriya, domin abin da shugabannin Najeriya suka ɗauka Suna ɗauka cewar in dai jifa ya wuce kanka, to ya faɗa kan uban kowa. Dalili na a nan shine, su ba mu taɓa jin an ce an kama su ba, ba mu taɓa jin an ce an tsare su ba, ba mu taɓa jin an ce an yi kidnapping ɗinsu, ma'ana wato an yi garkuwa da su ba. Hakan nan 'ya'yansu. To amma fan tafiya na tafiya, za fa a kai inda ba a tsammani in ba a yi a hankali ba, in ba a tashi tsaye an ɗauki mataki ba. Sannan abu na uku, cin hanci da karɓar rashawa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a tsakanin shugabannin hukumomin tsaro da ma'aikatan tsaro da dama da ake ta zarge-zarge, wanda ba a mai da hankali an yi bincike an gano gaskiyar zancen ba, wanda kowa ya tabbatar da cewa a cikin jami'an tsaro akwai na kirki, akwai baragurbi, kuma baragurbin nan suna taka rawa mai yawa wajen haɗa kai da wato masu aikata laifi don ganin cewar sun cimma wasu burukansu. Sannan abu na biyar, shugabanninmu na siyasa sun mai da hankali akan in ka ga sun tafi zaɓe ne kawai ya zo. In an yi zaɓe an gama. In ana zaɓe, ɗan banga siyasa har kan gadon matar shi, in aka ba a yi sa'a ba, har kan gadon matar ɗan takara yana iya barin shi shiga, saboda akwai abin da yake so a gurin shi. Amma da zaran ya samu, layin da su wanda ya ci zaɓe yake sai ya gagari ɗan banga siyasa shiga. Amma 'ya'yan talakawa mun ta faɗa sun ƙi ganewa. Abu na shida, matsalolin rashin aikin yi da fatara da yunwa da rashin shugabanci na gari da ke ƙara faɗaɗa yana sa mutane dole an kasa samun musu da maslaha ta tattalin arziki, an kasa samun musu da maslaha ta tsaro, an kasa samun musu da maslaha ta yan uwantaka da juna, an kasa samun musu da maslaha ta abubuwa da yawa daban-daban daban na rayuwa. Saboda haka dole ne su su samar wa kansu maslaha da kuma mafita. Wannan mutane da dama waɗanda ake ta magana, masu acaɓa da masu keken napep da sauransu, da kullum aka tashi ɗiban laifi sai a ce ai su ne suke aikata laifi da 'yan bola-bola. To ni na faɗa wa gwamnatin birnin tarayya Abuja, na gudanar da zagaye a dukkanin mazaɓu da ƙananan hukumomi waɗanda suke birnin tarayya Abuja, na tattara bayanai na kuma ce zan iya ɗaukar waɗannan masu waɗanda ake tunanin suna aikata laifi in mayar da su hanyar samun kuɗin shiga ga gwamnatin birnin tarayya Abuja. Zan iya amfani da ɗan keken napep ya samar wa birnin tarayya Abuja maƙudan kuɗaɗe. Hakan nan su masu sana'ar acaɓa, hakan nan kuma su masu sana'ar bola-bola. To kuma idan ka zo ka ce mutum ya bar abin da yake yi, kai a matsayinka na hukuma ai ya kamata sai ka gane cewar sai ka yi wa kanka tambaya guda huɗu.
To.
Wane ne wannan mai yin sana'ar acaɓa ko mai sana'ar sayar da biredi ko sana'ar bola-bola ko sana'ar keken napep? Wane ne shi? Tambaya ta biyu, daga ina yake? Tambaya ta uku, me yasa ya baro inda yake zo nan? Tambaya ta huɗu, idan na raba shi da keken napep ko na raba shi da bola-bola ko na kama shi akan yana yin na ƙwace mai babur, shin wacce maslaha na samun mishi, ne zai iya rayu? Ko a'a, shikenan in na ƙwace mai babur, na ƙwace mai keken napep, na ce mishi kar ya shiga unguwar Asokoro, kar ya shiga unguwar Wuse, daga ni sai 'ya'yana, sai masu kuɗi da wadata da mulki, 'yan uwa irina. To ina aka kwana?
Sai ma dai ya ƙara taɓarɓara tsaro.
To kaga maimakon a samu gyara a samu ci gaba, kaga baya za a koma. Domin ne dole ne a rana ka ƙwace babur guda 200, kaga ka raba mutum guda 200 da hanyar da yake bi yana cin abinci. To a ƙarƙashin shi kuma mutum nawa ne? Aƙalla ka ce kowanne da mutum biyu a ƙarƙashin shi, kuma mutum ɗaya, matar shi kawai. Ballantana sama da kashi 90 cikin 100 nasu suna da iyali a inda suka baro ko kuma a wasu gurare. To baka samo musu makoma ba, kuma ka raba su da abin da suke yi, kuma baka samu kwakwaran shaidar ka ɗauki matakan da za su hana su aikata abubuwan da kake zargin suna aikatawa ba. To kaga dole ne a ci gaba da fasa shaguna, dole ne a ci gaba da yi wa mutane kwacen motoci, dole ne a ci gaba da kwacen waya, dole ne a ci gaba da satar mutane don kuɗin fansa, kuma dole ne tsoro ya cire daga zukatansu su iya afkawa ko ma wane ne.
Tunda ka raba su da abun yi.
Ka raba su da abin yi. Sannan kuma maganar makamai da suke watsuwa yau, AK-47 a Najeriya, halin da ake ciki, Sanda tattalin arzikin Najeriya yana da kyau, ana sayar da ita miliyan 1.600, miliyan 1.500. Yanzu da naira 250,000, 300,000, 500,000 zuwa 600 za ka samu AK-47. To kaddara cewar in ma bindigar ta samu, me yasa hukumomi suka gaza wajen amfani da dabaru na sanya ido wanda ake cewa surveillance? Ma'aikatan nan na tsaro suna neman su koma ma'aikatan tsoro, jami'an tsaro suna neman su koma jami'an tsoro, alhalin cewar al'umma kullum ana karɓar musu haraji, kullum ana karɓar musu kuɗi da suke biya. Kuɗin nan kuma da su ya kamata a amfani da su a samar da mafita da maslaha ga al'umma. An ranto tiriliyoyin daloli da pound sterling da sauran makamantansu da sunan za a inganta tsaro. A wani ko a samu tsaron, kullum sai ƙara samun tsoro ake. Waɗannan waɗanda ake cewa 'yan wancan masu sana'o'i irin waɗannan, ai waɗansu mutane ne waɗanda ake iya magance matsalarsu.
Ta yaya?
Ta hanyoyin da ita hukuma da gwamnati, jami'an gwamnatocin sun sani. Wani abu ne da ba sai na faɗe shi ta kafa yaɗa labarai ba. Sun san me ya kamata a yi, ƙin yi aka yi. Babu yadda za a yi. Ni a Najeriya na sani muna da jajirtattun jami'an tsaro, kuma duk ɗan Najeriya ma ai shaida ne, gwaraza ƙwarara masu kishin ƙasa da ƙaunar yadda za a kawo gyara. In babu su, ya aka suka suwa su suka ci nasara a Saliyo, suwa suka je Liberia, ƙasashe nawa jami'an tsaron Najeriya suka je suka samar da zaman lafiya? Me yasa zaman lafiya ya gagare mu a ƙasar mu? Ɗayan bi uku ne dai: ko dai wanda aka ɗauka aikin tsaro dama an ɗauke shi ne ba wai don yana so ba, ya ga ana samun kuɗi, shi ma bari ya zo a ɗauke shi tunda yana da uwa a gindin murhu. Ko kuma an ƙi ɗaukar da matakin yabo da fallasa, abinda ake cewa to reward and punishment. Domin yau duk ɗan Najeriya ya sani, duk lokacin da za a gudanar da zaɓe, mazaɓin da muke da su gaba ɗaya a Najeriya da akwatunan da muke da su na kaɗa zaɓe, lungu da saƙo, ko ina ba inda ba a iya zuwa a je a kai saƙo, a kai akwati, a kuma kaɗa zaɓe, kuma a fito lafiya. Kuma babu inda ba mu da mai unguwa, ba mu da dagaci, ba mu da hakimi, ba mu da sarki. Sannan a ƙananan hukumomi 773, babu wata ƙaramin hukuma da ba mu da abin da ake cewa jami'an shugabannin tsaro ko wakilan tsaro na wajibi guda huɗu: civil defense, DSS, 'yan sanda da immigration. Domin waɗannan da su ne ake zama da dagatai. Masu unguwanni suna zama da dagatansu kusan kullum, suna jin labarin waye bako, daga ina yake, me yake sayarwa, me ya saya, ya yake, ina yake kwana, ƙarfe nawa yake fita, ƙarfe nawa yake dawowa, shi da suke zuwa, wace ce matar shi, su waye yayan shi, wanda baki yake kawo da sauran makamantansu. To wannan mai unguwa zai tattara duk bayanai na zaman lafiya da rashin zaman lafiya ya kawo dagaci. Kullum ko da yaushe za ga dagaci yana kusa da masu unguwannin shi, masu unguwanni suna kusa da hakiminsu. Wannan taro da na ce ana yi a duk, ana yin taro duk wata na tsaro a kowace karamar hukumar da ake cewa security review meeting na wata-wata, yana duba abubuwa ne guda huɗu. Na farko, yana duba cewar a watan Disamba da ya wuce an kawo labari daga mazaɓar Audu, mazaɓar Shehu, mazaɓar Kinkina, mazaɓar Tabarau, mazaɓar Takalmi, mazaɓar Kunne, mazaɓar Hula, mazaɓar Kafa. Amma an ce a mazaɓar Hula da mazaɓar Kunne an samu matsala, an samu wasu ɓarayi wanda suka zo suka sayi gida, mai unguwa bai sani ba. Yanzu an sanar da waɗancan jami'ai, sun sani. An samu wani babbar gurbin ɗan wata ƙasa ya zo ya sayi gida ya gina, yana zaune, ba a san sana'a shi ba. Duk irin waɗannan bayanan su ne ake tattarowa, sai a zo a bayar da su a hannun shugabannin tsaro a wannan zama da ake bitar abin da ya faru a watan da ya wuce. Sai da in an zo za a tattauna, a tambayi masu unguwannin da ke da waɗannan matsalolin, ya waɗancan matsalolin, ya aka yi an magance su? Na biyu, a kalli wace sabuwar matsala kuma ta kunno kai bayan mitinin da aka yi na watan Disamba.
Za a ɗaura kenan.
Za a ɗora. Sannan na uku, A fitar da tsarin matakai daki-daki wanda ya kamata ya amfani da su domin daƙile wannan matsalar da kuma yin bibiko a waccan matsalar wacce da aka ɗauki matakai a kanta. Sannan abu na huɗu, a samu ƙarin shakuwa da fahimtar juna wajen samun hanyoyin tattaro bayanan sirri waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an yi abin da za a fitar da ai daga rogo, al'umma ta samu maslaha, an fita daga halin tsoro an koma halin tsaro. To wannan mitin da ake yi, su waɗannan masu aikata laifi da ake ta magana, shin akwai wani mai unguwa ne ɓoyayye wanda ba a san inda yake ba? Ko akwai wani dagaci ɓoyayye? Ko akwai wani hakimi ɓoyayye? Ko akwai wani shugaban 'yan sanda na ƙaramar hukuma ɓoyayye? Ko akwai wani shugaban DSS na ƙaramar hukuma ɓoyayye? Ko akwai wani shugaban immigration ko civil defense ɓoyayye a wata ƙaramar hukuma? Saboda inda su, kamar yadda na sha faɗa, waɗannan masu aikata a wasu gurare ma da dama, musamman inda ake kai hare nan, za ka samu akwai sojoji, akwai road safety, akwai VIO, akwai Karota, akwai Yorota, akwai wane ne da sauransu. To kaga kenan ya kamata a faɗaɗa. Shi ma da Isa Ali Pantami, ai na ji kunyar maganar da ya yi.
To.
Saboda ihu kenan bayan hari.
Me yasa ka faɗi haka?
Yana minista me aka yi?
Ka sani ko ya bayar, wataƙila ba
A ina aka yi? Me yasa bai ajiye kujerar ba inda gaske yake yi?
To.
In babu kinibibi, ba tsegumi, ba munafunci, me yasa bai ajiye kujerar ba? Ko ka manta azabar da aka haɗa kai da shi yana minista aka ba wa talakawan ƙasa?
Kamar wani iri?
Lokacin da jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Zamfara suka kulle wasu kasuwanni suka hana su ci, wanne tasiri wannan ya ga al'amuran tsaro? Me aka fasa? Saboda ana kalubalance shi inda ne jawabin manema labarai a wannan sanda ya fito da wannan manufar, cewar wannan ba ita ce hanyar da za a magance masu satan mutane don kuɗin fansa da sauran matsalolin tsaro da ake fuskanta ba. Kuma ya manta ne shi ya kawo wannan tsarin da aka zo a ce aka ce a yi na amfani da shaidar lambar shaidar zama ɗan ƙasa a haɗa ta da lambobin waya. Aka zo mutane suka dinga haɗawa, suka dinga haɗawa. Ya gaya mun, Isa Ali Pantami ya fito ya gaya mun mutum nawa ya kama dalilin wannan. Kuma me dalilin da ya sa Isa Ali Pantami, kana minista, kana a matsayin malamin shehin malami na addini da muke girmamawa, a zamaninka aka rinka saton wayoyin talakawa, aka rinka sace talakawa, amma nan a jihar Neja an saci shugaban karamar hukuma da dan majalisa, ba su yi kwana 5 ba aka gano su. Har yanzu har kuka gama mulki, kuka mulki kuka gama, yaran Chibok suna can. An saci yara a jami'ar ta gwamnatin tarayya ta Gusau, an saci yara a kwalejin ilimi ta Yawuri, 'yan mata suna can har wasu sun yi ciki sun haihu. An saci yara a Jangebe, an saci yara a Kankara, dubbai da ɗaruruwan talakawa suna can waɗanda aka sata suna daji. Me yasa su baka ce a zo a haɗa kuɗi don su a karɓo su ba, sai waɗannan shafafu da mai na Abuja? Ba wai ina murna ne da cewar an kama mutane a Abuja ba, domin ni kana da nake maganar nan, jiya jiyan nan an yi yunƙurin halaka ni, wanda ba ni da tabbacin yau ko gobe. Kuma kullum abin da nake gaya masu yunƙurin su ce suna kawo min hari ko yunƙurin yadda za su halaka ni, da ba su ma wahalar da kansu ba, dama suna na matacce. Saboda da mai kashe mutane ya san wanda zai kashe matacce ne, dama bai wahalar da kanshi ba yi.
Da ya jira da kansa zai ga
Zai mutu. Makiyinka da kake cewa a je a kashe, da baka wahalar da kanka ka ce a je a kashe shi ba, dai dama matacce ne ai, kwanaki ne kidaddu, ba zama aka zo yi ba. Saboda ka duba da wannan, ya kamata a ce in a cikin bai kamata a ce shi wato Isa Ali Pantami ya zo yanzu yana kalubalantar gwamnati da jami'an tsaro da hukumomi wasu kin abin da ya kamata. To kai san da kake gurin, me yasa baka yi abin da ya kamata ba? Ko ka fito na kalubalance ka, ka fito ka gaya mana kai ne kai wanda ya kawo mafita, ko maslaha nawa ce kai ba mu kai maka mun gaya maka ga abin da ya kamata a yi ba, ka yi aiki da shi
lokacin da yake minista.
Lokacin da kake minista. Hukumomi ko kamfanonin sadarwar nan da a ƙarƙashin ka suke, da MTN da B-Mobile da Airtel da Glo. Ya kamata a ce in dai har wanda ya ɗauke wayar kwamishina, ko an sace wayar minista ko wayan wani general a gurin ɗaurin aure ko a masallaci ko a coci, yadda ake bi a gano ta, ya kamata a bi wannan hanyar a gano wayoyin 'ya'yan talakawa da matan talakawa idan an ɗauki nasu.
Idan kuma ba a yi da gaske an ɗauki matakin da ya kamata ba, to wallahi ana harzika 'yan Najeriya, za kuma a kai inda za su waigo baya. Kuma wallahi in sun waigo, wallahi labarin ba zai wa kowa daɗi ba, ba zai wa talaka daɗi ba, ba zai wa mai kuɗi daɗi ba, ba zai wa mai mulki daɗi ba, kuma kowa wallahi sai ya ji a jikin shi. Ba fata nake yi ba, ina fata a ɗauki mataki kafin a kai ga haka. Amma wallahi waɗannan abubuwan da suke faruwa a birnin tarayya Abuja da sauran guraren da suke ƙara faɗaɗa, wallahi dukkaninsu na daɗe ina magana a kansu.
Alamu suna ta bayyana.
Alamu suna bayyana. Ko dama amfanin mu masu ilimi da bincike kenan. Kuma abin da ya baka takaici, binciken nan da ƙoƙarin nan da nake yi ba dare babu rana da ni da sauran waɗanda muke yi, ba fa biyan ma ake ba, kuma babu wanda ya ba wanda ya taba zai taba cewa na je gurin shi na ce ya kawo ₦10, ko kuma ya ce ya taba bani ₦10 saboda a yi wannan ƙoƙarin da muke yi. Ko maslahan nan kullum faɗanta muke yi. Ina da sana'a, ina da abin yi, ba zaune gari banza ne ni ba. Amma nake amfani da ilimi na da kishin ƙasa, nake raba lokaci na zuwa huɗu: lokacin ibada, lokacin taimakawa ƙasa, lokacin iyalina, da kuma lokacin da zan nemi abincin da iyalina za su ci. In kuma akwai wanda na taba zuwa gurin shi na ce ba ni ₦10, ya fito, kowane ne shi a Najeriya, ko zai tuna cewa ya taba bani ₦10, saboda ya san lalle ina da buƙatar sai ya bani ₦10, sannan zan yi yawon bincike da shiga ƙauyuka da nake da lunguna da saƙuna. Aƙalla a cikin tsakanin watan Nuwamba zuwa watan ƙarshen watan Disamba, na je ƙaramar hukuma ta haura 48 a Najeriya. Ko ni nake kai kaina, kuma ina yi ne saboda kishin ƙasa. Kuma ni na tabbatar da cewa, kamar da na faɗa, Najeriya tana da jajirtattun jami'an tsaro waɗanda yanayi ne ya kamata a samar musu, a inganta lafiyarsu, a inganta kula da iyalansu, a kuma riƙa ɗaukar ma'aikata waɗanda suke son aiki, ba waɗanda ake son su yi aikin ba. Don yana da bambanci da wanda ya zo ya ce da kai ina jin yunwa, da wanda ya zo wucewa ka ce mai ga abinci zo ka ci. Wanda ka ce mai ga abinci zai iya ɗiba ya maka rigarka, saboda shi cikin shi da buƙata, amma ba zai yi abin da za a ka ga abincin baya kwano ko wani abu daban. Shi ko wanda ya ce ka ci, ya zo ya ce da kai yana jin yunwa, in Allah ya da ana sa ran guda 9 cikin 10 za su ci abincin kuma za su ce madalla. Saboda ka duba da wannan, shi ministan birnin tarayya Abuja da shi da mukarraban shi, ina mai ba su shawara da cewar su duba su tattara masana tsaro ire-iren mu waɗanda ake da su, da kuma jami'an tsaro masu kayan sarki, saboda mai son kayan sarki da riƙe bindiga ba shi yake samar da tsaro ba. Kuma a gyara aikin ɗan sanda, domin sama da kashi 90 cikin 100 a gurina na 'yan sandan Najeriya ba su ma san me aikinsu ba. In ka gyara aikin ɗan sanda, ka ilmantar da ɗan sanda, ka koya wa ɗan sanda aikin shi yadda ya kamata, ka kuma tsaida aikin ɗan sanda yadda ya kamata, ka kula da rayuwar ɗan sanda, ka ɗauki mataki na babu sani babu sabo akan ɗan sanda in yayi ba daidai ba, ina mai tabbatar maka da cewar baka buƙatar ka ga soja ko ƙwaya ɗaya a titi. Za su koma bariki su ci gaba da kula da kan iyakokin ƙasa.
Tunda shine aiki.
Domin shine aikin su. To amma yanzu ka zo ka ɗauki aikin ɗan sanda ka ba soja, aikin SS ka ba soja, aikin civil defense ka ba soja, aikin custom, ka je Jibiya ka gani, ka ga sojoji ana kokowa kama shinkafa da su da man olga. Ka je sauran iyakoki, garuruwan da ke kan iyakoki, ka ga abin da ake yi da sojoji.
Subhanallah.
Ka ga DSS da Interpol da civil defense, kowa ya tafi kama shinkafa. Wannan ba abin kunya ba ne? Saboda haka rashin ni a guri na, in gwamnati za ta tsaya ta ji tsoron Allah, a gyara aikin ɗan sanda, a kuma samar da wadatattun 'yan sanda, a samo wa da 'yan sanda wadatattun kayan aiki, a kuma samar da tsari na yabo da fallasa, reward and punishment. Sannan kuma a tabbatar da cewar tsarin nan da ake bi yanzu, misali zan baka, ana sa a samar da jami'an tsaro wadatattu, me ya muke su muna samar da kansila? Ya muke muna samar da ɗan majalisar ciyaman na ƙaramar hukuma? Ya muke mu samar da shugaban ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dattawa? Sai mu yi ƙoƙari duk akwatin zaɓe sai a ɗauki yara matasa majiya jini, masu jini a jika, majiya ƙarfi, ba irin kai da ni da muka fara lankwacewa ba, shekara 17 zuwa 22 zuwa 25, masu karatun diploma da digiri da NCE, Da HND da OND da sauran makamantansu, har masu PhD akwai irin waɗannan shekarun da na faɗa. Ka ɗauki su aiki, ga suna a shirye suke, suna son masu shiga aiki. Aƙalla duk akwatin zaɓe ka ɗauki mutum 90. Idan a mazaɓa kana da akwati 10, 90 sau 10 zai baka 900. Idan a ƙaramar hukuma kana da mazaɓa 10, 900 sau 10 zai baka mutum 9,000. Ƙananan hukumomin 773, ka gwada wannan a ƙananan hukumomi guda 500, ka kuma raba waɗannan ma'aikatan a dukkanin hukumomin tsaro da ake da su, a ba su horo da tarbiyya da ilimi daidai da buƙatuwar waɗannan ma'aikatan, a kuma baza suka gani idan ba magance matsalar tsaro ba.
Na'am. To dakta, muna
Hukumomin nan na tsaro dukkanin su ma da ya fito ya nuna cewa bai da jami'an tsaro wadatattu ba, kuma kusan babu wanda ɓangaren shari'a baya ciwo zarafi. Kowanne a cikin hukumomin tsaron Najeriya sun korafi da ɓangaren shari'a yana ci musu tuwo a ƙwarya. To shugabannin hukumomin shari'a, ya kamata ku sani akwai buƙatar ku samar wa kanku daraja, ku samar wa kanku mutunci, ku samar wa kanku kariya. Na sani yanzu a nan birnin tarayya Abuja, wallahi akwai alƙalin da na sani, akwai judge ɗin da na sani, wallahi daga nan Abuja zai iya tuka maka mota har Yola, har Maiduguri. Zai tuka maka mota daga nan har Ilela, zai tuka maka mota har Lere Tsamiya, zai tuka maka mota har Gaidam, shi kadai babu wadini. Amma akwai alƙalai waɗanda na sani, wallahi daga gidansu a Gwarinpa, wallahi ba su isa su je High Court ko Court of Appeal ko abin nan Judiciary Commission, wallahi su tafi su kaɗai, wallahi ba zai yiwu ba, sai da abubuwa guda huɗu: sai da mota wacce harsashi baya fasawa.
Mota mai sulke.
Mai sulke. Sai da jami'an tsaro gaba da baya, sai ana yi ana wai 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 wai.
Ba da wuri.
Kuma da wuri. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, ka gani? To abin takaici ne wannan, abin Allah ba dai.
Subhanallah.
Akwai jajirtattun jami'an tsaronmu, akwai su a sojan ƙasa, akwai su a sojan sama, akwai su a sojan ruwa, akwai su a civil defense, akwai su a DSS, akwai su a immigration da sauran makamantansu. Akwai su waɗanda suna jiran ko ta kwana ne kawai, kuma suna son a ba su damar da ta kamata domin su yi abin da ya kamata. To wannan matsalar tsaro da take ƙara faɗi, wallahi ko dai mu yi abin da ya kamata ko kuma mu ga abin da bai kamata ba.
Subhanallah.
Domin ba abin da mun faɗa ba, su ba masu aikata laifin nan kashi 99.9 'yan Najeriya ne. Yanzu zan baka misali. Akwai abokinmu da na sani, an taɓa ɗaukar kawun shi a nan birnin tarayya Abuja. Har aka ƙare, Allah Ubangiji ya fito da shi, waɗanda ake magana da su turanci suke yi, turanci mai kyau, in ji Inyamuri, turanci mai kyau. Ba wai turanci nake kana yi ka ba, ba pidgin English ba. To yanzu a halin da ake ciki, yawan yara waɗanda ake fitar da su daga jami'a su yi bautar ƙasa, su zo suna tangariya a gari, kullum ƙaruwa suke. Da ana da kashin A da ba, sai zo yanzu an yi A ba ca da I ga ha. To na za a zauna lafiya? Ba a samar da tsarin koya musu sana'o'i ba. Kowa ya yarda cewar yana son ya karatu, ya yi sana'a, a ɗauke shi aiki, a bashi albashi bayan kwana 30. Zuciya ta mutu. Marasa aikin yi da marasa galihu kullum suna karuwa. Jami'an tsaro da yawansu suna zuwa aiki ana kashe wasunsu. Yau za a je da kai aiki daji ko aiki, a kashe wani dan uwanka cikin abokin aikinka. Ku dawo bariki bayan wata 3, wata 6, a ce iyalan shi su tashi. In ya bar matar shi da ciki, ƙarshen ta sai wannan dan ya girma har ya gama digiri, ba a samu haƙƙin wannan wanda aka kashe dan uwan abokin aikinka ba. Ya za a yi gwiwa ka te ƙarfi?
Subhanallah.
Ba wai na ce uzuri ne akan waɗannan abubuwa na faruwa jami'an tsaro su yin aiki ba, amma fa man no be wood, su ma mutane ne. Kuma ya kamata a kula da yadda za a kyautata musu, a kyautata wa aikinsu domin su samu su yi abin da ya kamata.
To dakta, muna
Kuma ɗaukar ma'aikatan nan, a ɗauki ma'aikatan yadda ya kamata, ta hanyar da ya kamata, bisa ƙa'idar da ta kamata. Kuma a ɗauki waɗanda suke son aikin, ba waɗanda ake son su yi aikin ba.
To.
Kuma a ƙara kwalejojin ɗaukar ma'aikatan nan da horar da su. Sannan a neman wa musu kayan aiki, sannan kuma a ba su horo na zamani, kuma a zamanantar da tsarin tsaron.
Na'am, to masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin tun farko, kun dai jin da tattaunawar da ke kasancewa tare da Dr. Yahuza Getso, masani akan harkokin tsaro, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kun dai ji batutun da muka tattauna. A yanzu kuwa lokaci ne da mu dan je takaitaccen lokaci, wanda da zarar mun dawo za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin kuma ku bayyana na ku ra'ayi dangane da abin da muke tattaunawa. A yanzu sai mu ce a dakace mu. Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da tattauna da kasance tare da wato Dr. Yahuza Getso. A yanzu lokaci yayi da za mu ba ku dama, inda za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin bayyana na ku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Ga lambar wayan nan aka akwatunan talabijin ɗinku. Lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin. Dakta, barkanmu da dawowa.
Allah ta barkamu da wannan lokaci.
To alhamdulillahi, a yanzu lokaci ne da yayi da zamu ba masu kallon mu dama domin shigo cikin shirin su bayyana nasu ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna, duk da ma dai lokacin ba yawa. Ba ma ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, ta da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Coach Ahmad daga Jos.
To Coach Ahmad, barka da shigowa mutanen Plateau.
Sai Allah ya sa muku da alkhairi. Kuna ƙara wayar da mutane game da halin da ƙasa take ciki.
To muna godiya, kai ma dai da ba gilashin da idon ka ko? Na'am.
Wannan bawan Allah shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi.
To muna godiya.
Yana wayar da mutane kai game da sauransu. Kuma kamar yadda kuka faɗa, magana maudu'in ku akan tunawa da mazan jiya. Wato jiya mu na yi ta kama ku, Allah bai sa na kama ku magana akan Sardauna nan. Ya kamata shugabannin mu su ɗauki wannan halaye na Sardauna su ma dan a dinga tunawa da su. Kuma gaskiya magana wannan da wannan bawan Allah, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake ku.
To muna godiya Coach Ahmad daga Jos a Plateau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Muhammad.
To ina gudumawar ka cikin abin da muke tattauna?
Gudunmawa ta wato shine a nan ina wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Sannan kuma akwai dan wani abu da zan ƙara tsokaci a kai dangane da harkokin tsaro da suke a cikin nan.
Na'am.
Misali kamar yadda abubuwa yake faruwa inda cikin Kaduna zuwa Abuja. Wato wani lokacin mu ma a matsayin mu mu da mu duba mai kallon ainihin yan uwan mu da su jami'an tsaron nan daga cikin mu ne suka fito. Ba wasu aljanu ba ne kuma kamar wani abu. Wato ba na manta akwai wani ofisa da ne magana da shi. Hello?
Muna tare da kai.
Muna jin ka.
Yawa, akwai wani ofisa da ne magana da shi, ce wallahi akwai wancan lokacin Buhari kenan, ba wannan lokacin da magana nan ba. Ya ce wallahi an kawo su wannan kan hanya ɗin da suke yawo ya kai wata 14 game da a ce a ba su ₦10. Kana da iyali kuma ana son kuma ga aikinka, sannan kuma kullum ana cewa za a yi, daga an tada wani abu sai kuma ka ji su manyan shugabannin tsaron ya su gaya shugaban kasa abin da bai dace ba, a'a ai mun gama mun yi ne ne shi ɗan shugaban kasa lokaci guda kan kaso ne za a ba da umarnin a ba da kuɗin, amma ya kai hannun wanne kamata su da su yi aikin ba zai yi ba. To kaga irin wannan ne rayuwar ne nake kuma da kallon kan cewa a cikin shugabannin tsaron nan ba wanda bai kai kusan shekara kusan 60 ba, bai isa ne na irin shekarun bayan da ya yi ba, amma kuma ƴaƴanka ne, kallon ka ne, ƴan uwanka ne, ƴan Najeriya. In yau an ce an ba ƙaramin soja ₦10, a matsayin ka kai na babban soja ka ranta an baka ₦100, ka fi da kusan 90 naira, amma kana kyahin ₦10 shi da za a bashi a ce shigo hannunka. Bisan wancan an ba ƙaramin ɗan sanda ₦10, shi ma bisan haka ne, amma kullum abin zai iya, kullum zai yi yau, har yanzu ba a wawaito kai ba. Sai ko ɓangaren da shi dakta ya magana, ɓangaren judiciary, wannan ni ga ne ba wai biyo ba. Gaskiya judiciary namu ta lalace, sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faruwa sai ka kan cewa yau kana da gaskiya, a yanzu ga gaskiya ana kallon ta, amma gobe sai a canja.
Akwai bayan Allah da ni wannan gani na ne an kama ainihin criminals ɗin da bindigogi, kuma 'yan sandan da suka kama su, amma da ƙarshe su ake ma 'yan sandan su koma suspect. Kuma wannan gaskiya wallahi idanu na ganin idanu aka kama su, aka zo aka ba su lauyoyi, aka ba su komai, aka ba su nasu, ake neman kan cewa 'yan sandan masu koma su ne kuma suspect. To ga ya manya su kuma jami'an tsaron mu, goben Allah ya kai mu dace yin wannan abu ba za su da kowa na shakar kanshi ka yi don kishin ƙasar ka, amma ana so kuma kai a mai da kai a canja a daure ka. To ina fatan Ubangiji Allah ya abin da ya addu'a, sai dai mu ci gaba da addu'a da ya rubuce, amma mun tabbatar insha Allah ƙasar mu ba za ta tabbata haka ba da yardar Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, insha Allah ƙasar ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Audu Fata, babban bako da Yahuza, barkanku da rana.
To barka da Malam Usman daga Kano.
Usman yana kira daga Kano.
Na'am.
To da farko dai Dr. Yahuza, mu ne maka addu'ar kariya daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya kare kansa ga ayyuka da kake na gudunmawa a ƙasa.
Amin ya Allah.
Kuma duk wata fargaba to Allah ya maka jagora a cikin al'amuran, Allah ya kare ka. Amma magana ta gaskiya, ni a ta fahimtar harkar tsaro a Najeriya, gwamnati ba da gaske take ba, da wasa ake harkar nan, magana ta gaskiya. In dai har sace-sace da ɗauke-ɗauken jama'a zai fara shigowa cikin Abuja inda take shugaban ƙasa ike zaune, to wannan al'amari daidai mu yi addu'ar Allah ya kama ɗaukinsa.
Amin.
Magana ta gaskiya, ruwa dab ike da ici Najeriya akan wannan harkar. Dab ruwa ike da ici Najeriya. A ce a ɗauki mutum a da shi da iyalansa, kuma wai har da minista, a tattara kuɗin da za a je a karɓo wannan bawan Allah. Magana ta gaskiya, ta ɓarɓarewa ta kai ƙololuwa, ta kai ƙololuwa a Najeriya. Saboda kaga shi talaka ai yanzu ma shi illa iyaka ma kawai fara tunanin ya zai gudu iban Najeriya. Magana ta gaskiya, ba wajen zama bace Najeriya, magana ta gaskiya. In dai wannan za a ci gaba da tafiyar, to kowa ya fara tunanin yadda zai gudu bar ƙasa. Wannan sace-sace da ake ana yin su kamar wasa kamar wasa, ina karuwa ina karuwa. To wannan abu Allah ne san iyakarsa. Kuma idan na san harkar tsaro a Najeriya da wasa a cikinta, tun shekarar da aka yayi so aka yi yayan 'yan sanda a kwalejin da take Wudil, a shekara guda aka zo yaye 'yan sanda, aka yaye wai 240. 240 ne ka ajiye su a ƙwarewar Wudil ba za su isa Wudil ba. Wai aka ce kuma a ƙasa ne gabaki ɗaya da aka ɗauki 'yan sanda gabaki ɗaya aka yi mutum 240. So wannan harkar da wasa a cikinta. Da wannan nake fatan alkhairi, Allah ya kama mana mafita. In ba mafita kuma, Allah ya ba mu damar da za mu tattara ina mu ina mu gudu bar ƙasar.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kana magana da Ramatu daga Doma, Nasarawa State.
To barka da shigowa, ina gudumawar ki?
Gudumawa na shine gaskiya dakta, tun da nake sauraron wannan tasha naku ban ji maganganu a wurin mutumin da ya san matsalolin Najeriya ga baki ɗaya a wurin wannan mutumin ba. Domin kuma da kamar Najeriya za su yi hira da wayannan mutane ko za su nemi shawarwari na wayannan mutane, gaskiya fi sabilillahi da za samu matsalolin, za shawo kan matsalolin da ke Najeriya ke cikinta. Domin wannan mutumin yadda ka san cewa damuwan Najeriya a tafin hannun shi yake. Domin maganganu da ya yi tun daga farko har ƙarshe ba wani maganan da ba shi da amfani, kuma ba wani maganan da ba shi ne ciwon Najeriya ba. Saboda Allah, saboda haka muna roƙo Allah, wayanda suke bibiyan shi Allah ba zai ba su iko a kan shi ba. Kuma muna roƙon kar ya gaji, ya ci gaba da kawo gudumawar shi ma Najeriya, kuma Allah ya ba su ikon ganewa da ji da amfani da shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske daga Doma a jihar Nasarawa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ma dakta barka da zuwa.
To yana amsawa.
Sannan ina son ɗan tsokaci game da abin da aka tattauna.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Da Sani Bello daga Zamfara.
To barka da shigowa, kai ne kira na ƙarshe.
To ya to gaskiya dakta ya maganganu da ya kamata shi.
Kuma mun ji daɗi, illa dai abin da na kaso in ce shi da Pantami gaskiya abin da ya yi bai ma kamata a ce ya ma jagoranci wani abu na tara ma 'yan ta'adda wai kuɗi a basu ba, matsayi ne na shehin malami kuma jagora cikin al'umma. Ko ba gaskiya ba? Yanzu kuna jina?
Eh, muna tare da kai.
Sannan matsayin na shehin malami kaga ya kamata a ce wannan abu ma an kyamace. Sannan bai kamata wani babban jami'in gwamnati bai hito ya ce a tara ma 'yan ta'adda ransom. Illa gaskiya kuskure ne, kuma Dakta Allah ya saka mai da asiri bayanai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To ina godiya.
To a dakta, muna da minti 3 da ya rage mana domin karkare shirin, kuma ka ji kiraye-kiraye daga sassa daban-daban na ƙasar nan, me za ka yi?
To abubuwa dai guda uku zan yi magana a kansu. Abu na farko, ina son in ƙara ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa da cewar matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya matsala ce wacce ake iya kawo ta, amma tana buƙatar abin da ake cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya, kuma yadda aka ce kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Saboda haka akwai buƙatar kowa ya yi tunanin menene nauyin shi, kuma sannan a yi abin da ake cewa babu sani babu sabo.
Sabo.
Na biyu, ina kira ga shugabannin Najeriya da shugabannin tsaro da shugabannin hukumomin tsaro da ma'aikatan tsaro da ma'aikatan siyasa da shugabannin siyasa da zababbu da naɗaɗɗu da masu daftari da kowa ya ji tsoron Allah, domin mu sani duk girman kujerar da kake kanta, kafin kai wani ne a kanta, kuma bayan wani ne a kanta watakila ma yana nan a raye, amma yana kallo, bai isa ya ce a yi ba, bai isa ya ce a bari ba. To kai ma fa tana zuwa kanka, kuma lallai Ubangiji zai tambaye ka, kuma lallai Allah ya isan waɗanda aka zalunta, abu ne da baya komawa baya. Kuma talakawa waɗanda suna ji suna gani ake yin abin da ya kamata suna nan suna kallo. To abu na ƙarshe a gurguje shine a tabbatar da cewar an samar da yanayi da tsari wanda zai kawo ƙarshen wannan matsala, domin an san masu aikata laifin nan, an san inda suke, an san su wane ne. To a daina sa son zuciya, a ɗauki matakin babu sani babu sabo don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
To wannan haka yake, dakta, muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da shirya na gabatar, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe. Da haka nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.